Baffa ya murmushi, yana daga cikin abin da yasa yake son Zuhura, saboda ita ba ta ƙarya, duk abin da za ta faɗa maka gaskiya ne. Ya ce, abin da ke so ki sanar da ni shine wai da can ba kya son Dini kike tare da shi? Don duk wanda zai yi zama da ku zai san cewa akwai soyayya. Ta yi wuri-wuri da ido ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ya ce, haba Zuhura, na sha faɗa miki ni ne uwarki kuma ni ne ubanki. Kar ki shakka ki faɗa min tamkar yadda za ki faɗa wa Basira. Zan fahimce ki. Ta sakin shiru ta gaza cewa da shi komai. Ya ce, ina jinki. Ta ɗago ta ce, Baffa, in na ce ba na son yaya ɗin na yi ƙarya, kawai dai na rasa me yake fusgata wajen Jafar, shine abin da na rasa ganewa. Ya ce, yanzu kina nufin babu ƙwara tsakaninki da Zaharuddin idan na aura miki shi, tunda kin tabbatar min da cewa kina son sa? Ta ce, sai dai ina jin Jafar a zuciyata. Baffa ya kura mata ido ya ce, yanzu dai kin amince zaki auri Din? Ta gyaɗa kai. Ya ce, to, tashi ki je. Har ta miƙe ya ce, zauna. Ta koma ta zauna. To, kada in ji, kada in gani, ma'ana kada ki zo min da wata magana. Sai ku ta ce, to Baffa. Ta miƙe, ta juya ta fita, ta shiga ɗaki. Suna zaune Sumayya ta ce, wai ina kika je? Cikin masifa ta ce, inda na ga dama, in kuma za ki hana ni na je. Sai ta yi tsit ta hau gado, ta ringa hawaye, ta kasa bacci, ta ɗaura alwala, ta tayar da sallah, ta yi raka'a biyu, ta soma addu'a, Allah ka mallaka min Jafar domin shi kaɗai nake so. Addu'a Zuhura ita ce Jafar, shi kaɗai take so. Ka ji kuskure da buƙatun ɗan adam na duniya, amma wai ita Zuhura Jafar shine kaɗai buƙatata. Da safe ta tashi duk ta rame kamar wacce ta yi amai da gudawa. Hajiya da kanta ta ce, Zuhura lafiya kike? Ta ce, me kika gani Hajiya? Ta ce, wannan rama sai ka ce wacce ta haɗe allura. To ta inda Hajiya ta shiga ba ta nan take fita ba, dole Zuhura ta zauna cikin ‘yan uwanta ta ci abinci, saboda sam ba ta iya cin abinci. Suna ci Din suka shigo. Kallo ɗaya mata ransa ya sosu domin yana son ta, son da ba zai fasaltu ba. Baya so ya ganta a damuwa don kasa cin abinci yayi. Ta fito daga wanka sai ta ji shigowar saƙo cikin wayarta. Ta ɗauka, ta ga yadin ke kiranta. Ta shiga kwalliya ta fito a zuhuranta, ta shirya ta nufi inda suke zaman zance don ya ce mata yana can yana jiranta. Cikin natsuwa ta ƙarasa, ji yake kamar ya janyo ta. Ya faɗaɗa bakinsa zuwa murmushi, ta zauna a natse, ita ma ta yi murmushi, ya yi mata ƙyar da ido ya ce, madan kenan. Sai ta ji kunya ta kama ta. Ya ce, kin ga saƙona? Ta ce, ya na gani. Ya sake zuba mata ido, har sai da ta ji kunya ta sadda kai ƙasa. Ya ce, kina raina saboda ba kya so na. Ta ce, ni na isa, ni ɗin me in ce ba na son ka ya Din, ina so ka fahimce ni, ni ɗin nan kamar yadda Baffa yake faɗin ni wari ce, to kai nake so ka zama majingina ta, to kowa ya kasa fahimta ta. Ya ce, akwai jinginar da za ki yi wacce ta wuce auratayya? Ni na faɗa miki ki manta da ni, ki yi ƙoƙarin fahimtar da Baffa. Ita ma ta yi masa ƙyar da ido, ta ce, ban gane ba. Ya ce, ki je ki ce ba kya so na, amma ni ba zan taɓa yi Baffa musu ba in dai ba abu ne wanda ya saɓa wa musulunci ba. Na sani kuma Baffa ba zai yi haka ba, amma ni wallahi ba zan taɓa auren ki ba har abada saboda ba kya so na. Ya miƙe kafin ta yi wani yunƙuri tuni har ya yi gaba abinsa. Ta daɗe tana tunanin menene abin yi ta rasa. Dole ta tashi ta nufi gida. Gashi dai ta aminta da Din don ta faranta wa Baffa, amma yadda zuciyarta ta hana ta sakat sai ta ji ba za ta taɓa yadda da Din ba saboda ita dai Jafar take so. Abin ya tsaya mata a rai tun tana dakewa ta daina ci ta daina sha, duk matan gidan babu wanda ya damu da damuwarta. Lallai rashin uwa matsala. Haka ta rame, komai na Zuhura ya tsaya.
Tun su Sumayya suna nuna halin rashin damuwa har suka damu. Abu ya zama ba ta iya ko cin abinci ko shan ruwa, tun Baffa yana ɗauke kai. Har ranar da aka soma rabo, ai sai ga Zuhura ta soma gudawa. Tun tana iya zuwa ban ɗaki da kanta har ta kasa. Tun tana gane na kanta har ta daina. Aka ɗauke ta zuwa asibiti, sai da aka sanya mata ruwa leda 10, amma duk da haka bata san ɗan da suke kanta ba. Basira ta sanar da Jafar halin da ake ciki, ya zo duba ta. Ya kuwa ba kowa tausayi, an yi an yi ya fita yaƙi, tamkar za a iya sanya mata lafiya. Addu'a kawai yake. Zuhura sai ta suma ba adadi a rana. Hajiya mahaifiyar manyan 'ya'yansa ta sa Baffa a gaba tana kuka da idanunta. Ta ce, Baffa, gaskiya ni zan bar gidanka matuƙar ba za ka yi adalci a kan iyalanka ba. Don babu uwarta cikin gida shine za ka tauye ta, to ni uwarta ce. Wallahi idan baka bata abun da take so ba zan bar gidanka. Baffa ya ce, a to ki bari mana sai me? Zuhura ‘yata ce kuma dole ta min biyayya, in ta ƙi ta sake wani uban. Haka ya zama kullum sai an ƙara mata ruwa har daren biki ya wuce babu mai kwanciyar hankali. Baffa ya kori Jafar, ya yi masa barazana, amma a banza, kullum yana gurin, duk 'yan gidan har sun saba da shi. 'Yan uwan Baffa suka ba shi shawara ya haƙura, bai san abin da Allah ya shirya ba. Babu yadda za a yi haƙura, haka dai ta yi ta jinya har ta samu sauƙi, ta rame ta jeme kamar ba Zuhura kwalisa ba. Baffa ya tara gaba ɗaya yaransa ya ce, to, na tara ku ne don ku zamo shaida. Zuhura ‘yata ce wacce na ɗauki so da ƙauna na ɗora mata, amma a matsayina na mahaifinta na yi mata zaɓin miji kamar yadda musulunci ya aminta da hakan, amma ta nuna min ni ban iya ba, ban san komai ba, ita ce ‘ya ta zamani. Don haka ku sani, zan ba wa Jafar Zuhura, sai dai na yi alkawarin ba zan taɓa son mijinta ba. Ya dubi Zuhura, don kin ƙi jini na saboda shi, ba kuma zan so ‘ya'yanki ba, babu ruwana da ku, ki ci son miji, kuma duk ƙunci, duk wadatar da za ki shiga, ni ba zan karɓi kyauta daga gare ki ba, ni ba zan baki taimakon komai daga gare ni ba. ‘Ya'yana ban amince su taimake ki ba, duk wanda ya baki wani taimako ba zan yafe mishi ba. Gaba ɗaya kuwa yi shiru. Dine ɗan muskuta ya ce, Baffa, sharuɗan sun yawa, ai miji Zuhura ɗanka ne, ita Zuhuran zaka ce baka son ta ne, bai kyautu. Kafin ya ƙarasa Baffa ce, rufe min baki sha sha sha, in banda kai soko ne, macen da kuka taso tare ka share nonta a bayan ka fa kake goyon Zuhura, amma ta zaɓi wani saboda yana da kyau. Zuhura ni na san fari da kyau ke ruɗaki, sai tausayi haɗe da sha'awa irin ta mata suke ruɗaki. Ina jiye miki tsoron gaba, amma tunda shine zaɓin ki shikenan, Allah ya sanya alheri. Ko kuma duk wanda ya zaga ya taimake ta ban yafe masa ba. Ya miƙe ya kalli Zuhura ya ce, ki turo man Jafar, ina son yi magana da shi. Ya fice. Kowa ya shiru. Ya idin ya dube ta idan sai ya jajira ce, abin da kika yi kin kyauta kenan, ke abin da kika zaɓa wa kanki kenan. Na faɗa miki har abada ba zan auri macen da ba ta so na ba. Ki je ki shirya da mahaifinki domin matakan da ya ɗauka a kanki sun yi tsauri. A yanzu ba za ki gano ba, ki je ki ba shi haƙuri. Zuhura ta yi murmushi ta ce, na amince in dai zai bani Jafar zan iya haɗe komai. Ai Allah shi ke arziki don kowa ya zo duniya tsirara ne. Sai dube ta a fusace, wato ba ke sake je ki ba shi haƙuri ba kenan? Gaba ɗaya kowa ya tsaya yana kallon su, can Hajiya ta ce, wai kai wani iri ne eh? Ta je in dai namiji ne zai ba ta mamaki. Wa ya ce ka saba wa iyaye akan namiji eh? Kowa ya miƙe cike da takaicin Zuhura, ita kuwa da so ya makantar da ita sai warkajaminta take cikin walwala da farin ciki tana faɗin ko garin rogo sai su ci su yi kwanciyar su, to sai me? Baffa yana zaune ya ƙura wa Jafar ido. Duk sai ji ya rikice saboda kurjini. Ya amince Zuhura ta yi miji, illa ya so a ce Zuhura ta auri ɗan uwanta kamar yadda aka saba a wannan gida. Duk tambaya ya masa ya kuma ba shi amsa babu ƙarya. Ya ce, to Kana da muhalli? Jafar ya ce, eh, gadonmu ne da mahaifina ya bar mana ni da ƙanina. Shi a yanzu ma yana da aure da 'ya'ya. Ya ce, to, naji, Jafar, Zuhura ta ce kai take so, don haka ka je ka turo magabatanka. Na yafe maka komai, 'yar kawai zan baka, sai dai 'yata mai daraja ce. Ka san shi sadaki yana duba darajar gidan da yarinya ta fito da matsayin zuriyarsu. Don haka na yanke sadakin Zuhura ₦300,000, ita da 'yan uwanta. Na kuma baka nan da wata 3. Gaba ɗaya wuta ta ɗauke wa Jafar, ya sani kora da hali aka yi masa, ina zai samu wannan kuɗin? Murya ƙasa-ƙasa ya ce, to, zan turo iyayena. Iyayen Jafar sun zo sun tattauna, sun nemi ya rage musu saboda babu inda yaron za ya samu kuɗin. Shi kuma Baffa ya ce abin da ya yanke kenan, in bai iyawa ya bar wani. Suka tafi, Baffa ya sanya aka kirawo Jafar, ya kalle shi sai ya ba shi tausayi, ya ɗauki ₦100,000 ya ba shi kyauta, ya ce ya nemi ragowar. Domin ƙa'ida ne abin da ya yanke na sadakin Zuhura sai an biya laƙadan. Jafar ya ta godiya, ya je ya nuna mahaifiyarsa, ta sanya gonarta a kasuwa ta sayar ta bashi kuɗin. Ƙaninsa Suleiman ya bashi 50,000, haka dai ya haɗa 'yan kuɗaɗensa. Daga Jafar har Zuhura sun shiga damuwa sosai don har ana saura sati kuɗin ba su haɗu ba. Haka ta ɗauki zobunanta ta je ta sayar ta bashi kyautar kuɗin. Da ƙyar da wahala dai Jafar ya samu ya haɗa ₦300,000, ya wahala sosai fa kafin kuɗin su cika. To ƙa'ida Baffa duk yadda zai aure sai ya yi mata lefe kayan wanda gidan maza suke kawowa, saboda haka Zuhura da lefen da Baffa ya yi mata ta tashi, sauran 'yan uwanta kuwa an yi musu lefe na ɗaukar magana, an shirya biki na ɗaukar magana, an yi komai a haɗaɗɗen wuri, yadda aka shirya gurin kowace amarya ta halatta, amma har dab da magariba babu Zuhura. Sai da aka je gida aka same ta kwance. Babba yaya su Hajiya Umma ita ta zo ta ganta ta ce, to tabbatacciya, me kike nufi? Sai ta yi murmushi ta ce, ki yi haƙuri, na manta ban faɗa muku ba, ni ban gayyaci kowa ba, Jafar kawai nake so, ba na son yin komai. Sai kuwa ta yarfa mata mari ta ce, sai ki tashi mara kunya, ki shirya. Kina so a zage mu a ce don dangin uwarki ba su da zumunci mu ma ba za mu yi miki ba? Ta tashi tana share kwalla, ta yi wanka, ta fito ta miƙa mata kayan da za ta saka ta shirya. Ita kanta Hajiya Umma ta razana da kyan da Zuhura ta yi, ta fito ta harare ta ta ce, ke ba ki da motar da za ki fita? Ta dube ta ta ce, ba ni da ita, ni matar talaka ce, ko za a tura tasi ne? Ta ce, a bari in kira Dine fito da mota a sanya ki a ciki, aikin san za mu baki mota. Suna tsaye ta yi waya, ya fito daga shi sai three quarter yana dubanta a gaban sai yanke ya faɗi. Da ya san Zuhura na gurin da bai fito ba. Ya ƙaraso tana faɗa masa ya ce, ga mota can, ɗazu aka kawo ta daga wanki. Motar ta kala kayanta don dai babu yadda Zuhura za ta yi ta shiga. Sun isa wajen dab da magariba ana ta casu, kowa ka gani a wajen ya haɗu. Ashe ita kaɗai ake jira. Motar na zuwa, ‘ya'yan yayyansu ɗauke da kaskon turaren wuta kowanne su takwas, kayansu iri ɗaya suka zagaye ta. Kawai sai Zuhura ta ji farin ciki, sai ta ji ta mance komai. Sai ga Hudu su kuma kayansu iri ɗaya sun ƙaraso sun riƙo alkebbata da ke jan ƙasa. Duk hasadaka Zuhura ta haɗu ta yi kyau, yadda take taku take murmushi ta burge kowa, waƙar bikin kawai ke tashi. Tana ƙarasowa aka saki waƙar zumunci, an yi casu sannan aka yi kamu, an yi rabo. Zuhura ba ta yi mamakin yadda kayan rabon ya kasance ba, don gaba ɗaya babu abu mai ɗauke da sunanta sai wanda baffansu ne ya yi, kuma ko a jikinta don ta shirya zama a gidan Jafar. Ko da aka dawo gida ta sha zagi gurin ‘yan uwanta saboda wai ta ɓata wa mutane rai. Ta ce, ni fa da kun rabu da ni, ɗauran aure shi ne dole, to in an yi ku miƙa ni, wannan abin da kuke ni fa ban shirya yi ba. Nan fa abin ya zama rigima don sun ce Zuhura ba ta da kunya, Ita kuma ta share su duk budurin da ake seranta ya ɓaci. Basira ta yi gayyar ƙawayensu kuma ta shirya kayan rabo daidai ƙarfinta, don wanda za ta aura mai kuɗi ne, sai dai ita ce matarsa ta uku, saboda haka ya buɗa mata ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Ita ce ma ta ba ta shawarar ta sai kayayyakin da za su amfane ta, ta kuma ce in ta samu kuɗi ta ajiye don kila za su yi mata amfani bayan biki. Wani fati da aka shirya, ko in ce dina ce ta manya, domin mutane 50 ne, mata 25, maza 25, an kai ruwa rana kafin Zuhurar ta je. Saboda Jafar ya ce kada su je domin fatin jiya an yi abubuwa da ba su ji daɗi ba, sai da Yayidin ya sanya baki ta je. A gayyata Basira ce, sai ƙanin mijinta, sai abokinsa guda ɗaya Muhammad Ali. Tsarin gurin maza, mazan na ganin mata amma gilas ne a tsakaninsu. An yi abubuwa na burgewa sosai, kayan rabo kuwa abin kallo ne. Manyan abokan angwaye sun yi rabon motoci ga amare da angwaye da rabon tiket na yawon zuwa cin amarci na su amaren. Zuhura ta ringa raba ido saboda tsoron da take ji kenan. To shi ma Muhammad Ali ya miƙe ya yi sallama ya ce, mu ma za mu ba da tsaraba, amma mu ba masu kuɗi ba ne. A nan ya ringa zazzaga lakca a kan aure da muhimmancin aure da wasu manyan abubuwa guda 30 da ya ce dole mata su ɗauki 10, maza su ɗauki 10, iyaye su ɗauki sauran 10. Nan fa guri ya yi tsit, masu rikodin sai ɗauka suke. Abin ya yi ya kuma ƙayatar. Bayan an kammala ya yi wa ma'aurata addu'a aka yi kabbara don ya burge. Zuhura ta ji daɗi mara misaltuwa. Nan dai walima ko in ce dina ta tashi, sannan aka ɗauki amare aka kai su. Baffa da kansa ya kai kowace gidan mijinta. Ya dubi Jafar ya ce, Malam Jafar, ga Zuhura an kawo maka, ina yi muku addu'ar Allah ya sanya albarka, kuma ina sanar da kai Zuhura yarinya ce mai son jin daɗi. Gashi na ga ƙofar gidanka ƙarama ce, ina yi maka addu'a Allah ya buɗa ka yi ƙatuwar ƙofa, don na san kafin shekara wannan ƙofar ta yi wa Zuhura kaɗan, don ƙiba za ta yi, ka san ‘'yar lukuta ce. Gaba ɗaya aka yi dariya. Muhammad Ali ya yi addu'a aka watse. Jafar ya yi wa Muhammad Ali rakiya ya ce, na gode fa. Ya ce, ina son magana da kai. Ya gyara tsawa ya ce, ina jin ka. Ya ce, ka gano kalaman mahaifin matarka kuwa? Jafar ya kalle shi cikin tuhuma ya ce, a'a. Ya ce, to hikima ya maka, yana tunasar da kai shi fa bai barin yarsa da yunwa. Kai ma kar ka bata, a killace take, kada ka bar mata ragamar rayuwa. A taƙaice, in son samu ne ya fi son ya ganta ta yi ƙiba fiye da yadda ya kawo maka ita. Jafar ya jinjina kai ya ja numfashi. Muhammad Ali ya ce, Jafar, ka san yadda auren nan yiwu, don Allah ka riƙe yarinyar nan bisa amana. Ku yi rayuwa aurenku bisa sunnan manzon rahama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ya ba da 'ya'ya masu amfani amma. Ya ce, na gode. Ab, akwai walima da na shirya bisa sunnan manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Za a gabatar da ita ranar da kuka kwana 3 da tarewa. A nan zan raba CD ɗin abubuwa 30 da na yi bayani a kansu. Jafar ya yi murmushi kawai. Wai yau karamniya ta lafa, kanwa ta katsami, in ji 'yan magana. Yau dai ga Jafar ga Zuhura a gida ɗaya, ɗaki ɗaya, gado ɗaya, bargo ɗaya a matsayin ma'aurata. Da safe Zuhura ta yi tashin bakunta. Rayuwa aure rayuwa ce wacce sai ita ainihin amarya ta ga abubuwan mamaki. To ita ma haka Zuhura dai kasa fita ta yi don kunya ko in ce bakunta, don duk kayanta da aka yi mata ba su sami shiga ba. Ɗakuna uku ne, da yake shi ɗan uwansa yana sama ma'ana bene, su kuma suna ƙasa, mahaifiyarsa na ɗaki ɗaya, an shirya ɗaki, an danƙara dukiya ta ban mamaki, kicin ma kawai abin kallo ne. Taimako ɗaya an yi mata gara ta ban mamaki, hatta kayan shayi an sanyo su a gara, sai dai rashin adalci ɗaya da aka yi shine garan nan raba ta aka yi a dangi, kowa ya kwashe ganima. Suleiman ya sanya matarsa ita ta yi girki a ranar mai rai da motsi, aka kawo wa Zuhura Su kuwa suna ɗaka ana kwasar amarci. Satin Zuhura ɗaya ta amshi girki, yau in ta yi, gobe Salma ce za ta yi. Da farko abin gwanin sha'awa, sai dai watanni 3 kacal ta samu ciki, har zuwa wannan lokacin bata je gida ba. ‘Yan kuɗinta da ta zo da su, in Jafar zai fita tana ba shi kuɗin mota, in wani kayan ƙwalon za su ci ita ke bayarwa a sayo saboda baya aiki. Suleiman da ya ga kayan gara sun ƙare sai ya ce shi sam ba za a ringa ciyar da garada ba, dukkaninsu ba masu ilimi ba ne, su fita su nemo aiki mana, ga ciki mai tsaraba ba ta iya cin komai sai taliya da hanta. Shi kan Suleiman hakan nan matar wan nasa take burge shi tun ma kafin a aure ta. Gashi dai ta iya kwalliya, ta iya girki, ga turere miji, don matarsa Suleiman take kiransa kai tsaye, amma ita gashi wani take kiran Jafar, ko a gaban waye kuwa. Al'amura sun daɗe musu wuya, ba su da kuɗi, ba aiki ko sana'a yi, ga Zuhura na fama da laulayi. Ganin haka ya sanya Zuhura yanke shawarar tuntuɓar mahaifinta Baffa ko zai taimaka. Don haka ta je gidansu take gawa Baffan cewa dama zuwa ne in sanar da kai ina so in karɓa takarduna, kuma don Allah Baffa ka sama mana aiki ni da Jafar. Ya tanki fuska ce, kin manta sharaɗina ne? Kar ki ƙara zuwa min da wannan zance. Me ya amfanin ɗan da ba za ji magana ka ba? Ta yi shiru, can ta ce ai haƙuri Baffa. Haka ta juya ta tafi gida, ranar kasa bacci ta yi saboda damu. To wata ran in suna da kuɗi su yi girki, wata ran ba za su yi ba, ga ciki, amma haka za ta kwana da yunwa, sai dai ɗan abin da mahaifiyarsu ta ba su. To yau da gobe sai Allah. Babban tashin hankalin Zuhura yadda ƙanin mijinta yake mata wasan banza ga kallon ƙurilla. Da fa baya kula ta, amma yanzu sai shishige mata yake. Ta rasa gane masa, ta rasa me yake nufi. Matarsa na da kirki amma tana jin shakkarsa saboda halayyarsa. Dole shi yasa matarsa ba ta kula Zuhura in yana gida, in ko ya fita hira, raha, wasa da dariya. Abincinsu in sun yi girki iyakar Zuhura dai ta ji ƙamshi. Sai ga Zuhura an so masake kala tun kan a yi nisa, har ta so ɗan wuya. To masu haro, bari mu kwana a nan a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina wanda Zahra Babu ya kasai ta wallafa a shirinmu na Rai Dangin Goro. Sai mun ji ku a kan lambobin waya 08097710008 da kuma 081366.